Assalamu alaikum, sunana Hauwa Halilu CLN. Ina magana ne akan jan hankali akan wannan ciwo da ya zo mana, coronavirus, wanda aka san shi da COVID-19. Wannan ciwo gaskiya ne, kuma ya kamata al'ummar mu ta kiyaye akan wannan al'amari. Ya kamata mu lura, mu kiyaye, mu samu hanyoyi da za mu samu mu kiyaye yanda mu rage mata yaɗuwa. Hanyoyin da za mu bi shine wanke hannayenmu da rufe fuska. In mutum yana tari ya kau da fuska, kar ya yi a jikin mutane ko a ya fetsa wa mutane haka, inda abin kariya a sa a kare. Kuma in an wanke hannu kamar sakan 30 ko 20 da sabulu ko garin omon wanke hannu, wannan ya fi, saboda cutar tana da maiƙo ne. Amma in aka yi amfani da sabulu shi yana fitar da maiƙo. Virus wanke shi ake yi sosai. Sannan kuma akwai jan hankali zuwa ga masu unguwanninmu da limamanmu cewar su ne suke kusa da mutane, su za su ba da faɗakarwa ko su yi wani hoto ko wani abu da za su nuna cewar ga irin yadda 'yan unguwa su kalla su san matakan da ake ɗauka. Kuma masu hali na unguwa za a iya sa babban bokiti a zuba farin omo ko sabulu a ajiye a kan layi. In duk wanda zai shiga layin ya wanke hannunsa ya diddirje kamar saƙon 20 yanda hukumar lafiya ta ce ya shiga layin. Mutane in suka yi wannan volunteer ɗin, insha Allah za a samu sauƙin yaɗuwar wannan ciwo.